Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sadiq Siddiq daga Zamfara, ainihin tsohon alkalin musabaka na ƙasa, kuma yanzu mai ba da shawara ga lamuran alkalai a santa ta Dan Fodiyo da suke shirya musabaka ta ƙasa a wannan ƙasa ta Nigeria. A karon farko dai an tattauna ne akan yadda za a tsara musabaka ta Alƙur'ani mai girma a karon farko a Nigeria, wato musabaka ta duniya ga baki ɗaya, wanda ba a taɓa tsara irin wannan musabaka ba a tarihin musabakan Najeriya. Wannan shine karon farko da ake son a shirya wannan musabaka insha Allah a ƙarƙashin jagorancin garkuwan gunayen Alƙur'ani mai girma na Nigeria, shine Alghani Muhammad Adam Alqadi Jos. To wannan abu ne wanda da daɗewa aka so a samar da shi, kuma sai yanzu nan ake fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wannan ƙuduri da ake da shi. Babban muhimmin abin da ake son a gudanar da ita wannan musabaka ta international, ko in ce ta duniya, a wannan ƙasa ta Nigeria shine wato godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala na baiwar da Allah ya ma wannan ƙasa ta Nigeria, kasancewar tun tarihin musabaƙoƙi da ake a duniya, tun daga ta Saudiya, Malaysia, Misra, ainihin Turkiya, Kuwait, Iran, ƙasashe da Algeria da ake shirya musabaka ta duniya, a Najeriya tana sahun gaba a cikin ƙasashe na duniya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa nasara a duk sanda aka je, har ya kasance manya-manyan ƙasashe na duniya suna shakkun Najeriya a dukkan matakai na wato karatun Alƙur'ani mai girma, kama ga haddasa, tajwidinsa, tafsirinsa, ƙira'o'insa da dukkan abin da ya shafi wato fannona na karatun Alƙur'ani mai girma. Hadafi na biyu shine su sauran ƙasashe su zo ƙasarmu su ma su ga yanda muke tsarin wato haddatar da ɗalibanmu da irin al'adunmu na makarancin mu, kamar yadda muke zuwa mu ma muna gani a ƙasashensu. Wannan zai ƙara ɗaga darajar Nigeria a idon duniya na abin da ya shafi fagen karatun Alƙur'ani mai girma. Hadafi na biyu kenan. Hadafi na wato uku shine fito da wasu abubuwa wato waɗanda suke sun shafi Alƙur'ani mai girma, kasancewar shi Alƙur'ani teku ne, gulbi ne wanda baya da iyaka, kamar yadda Sheikh Abdullahi Dan Fodiyo yake cewa: wa ba'du fil Qur'anu bahrun zakhiru wal ulama'u fulkuhu al mawakhiru kullu al fununi minhu tastamiddu wa kullu ma khalafahu faraddu. To saboda haka Qur'ani, duk musabaƙoƙi da ake na duniya, kowace daula ta tana da nata tsare-tsare na wani hadafi da take son ɗalibai su cimma su iya fagagen Alƙur'ani mai girma. Yan alura tun farkon wato musabaka ta Saudiya, za a ga matakan da ake wato musharaka da su ba su bane yanzu, sun canza saboda an samu tatawur. Hatta tafsiri da ake yi, wanda a da ana ɗaukan hizib biyu ne kaɗai, safatu tafasir, su ne ɗalibi zai yi muraja a tsawon shekara, har aka kai an fitar da tafsirul kalimat na Said Makhluf wanda ana yin shi baki ɗaya, har aka koma muyassar, har da ba a ƙira'at, har suka shigo da alƙira'atu sab', wanda nan gaba su ma za su kuma alƙira'atu ashir. Yanzu ba a ƙayyade ba, amma ana hasashe dai za a ɗebi adadin da ake iyawa, domin bidaya ce, farko ne. Kamar su ma Saudiya, farkon musabakan su suna da, ina da littafi wanda suka bamu tun farkon fara musabaka ɗinsu. Bana mantawa, akwai a Sheikh Abdulrahman a Sudais, shi ma ya ci musabaka ta duniya tun farkon wato fara musabaka ta duniya. Akwai hotonsa inda shi ma ya yi gwarzo a wannan lokacin. Ina tunanin musabaka tsakanin ta biyu ko ta uku, duk muna da wannan. To su ma haka suka dinga ɗiba kaɗan kaɗan har suka faɗaɗa, har ta zamo ta shiga Asiya da sauran ƙasashen duniya. To mu ma yanzu dai ba zan yi riga malam masallaci ba in ce adadin ƙasashe kaza ne, amma za mu ɗebi abin da ake iya gayyatowa, har ana yi ana faɗaɗawa har mu shiga Turai da sauransu insha Allah.